وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Suka sake cewa rabbana ya Ubangijinmu wa ba'ath fihim rasulan minhum, ka turo a cikin wannan gari wani manzo na musamman minhum daga cikin su. An gane ko? Yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya musu karatun littafi, wal hikmata, sannan kuma ya koyar da su hikima shine sunnoninsa, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga datti na shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sako zuwa ga ayyuka na da'a, shine wa yuzakkihim, daga halaye waɗanda suke munana zuwa ga kyawawa. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai ne al aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kai ne al Hakim, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Malamai suka ce a nan an ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, a madadin a ce min anfusihim. Gashi ko Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, da kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Me yasa bayanin zai zo nan gaba? Innaka antal azizul Hakim. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ubangiji ta'ala ya ce man yarghabu an millati Ibrahim, wane ne zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim? Ai ba mai kyamatar addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi na tauhidi na kadaita Allah illa man safiha nafsa, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa ko ba gidaje. Wa laqad istafainahu fid dunya, hakika mun zabi Annabi Ibrahim tun a nan gidan duniya, muka sa shi zanto abal anbiya, ya zanto uba na wani adadi na annabawa. Wa innahu fil akhirati, kuma lalle shi Annabi Ibrahim a lahira lamina salihina, yana cikin annabawa din. Domin lafazin as-salihina a nan yana nufin annabawa. Don idan ka ce as-salihina, sauran salihan bayi waɗanda ba su kai annabawa daraja ba, ka rage matsayin Annabi Ibrahim. Da haka as-salihun yana zuwa da ma'anar salihan bayi waɗanda ba annabawa ba, yana zuwa da ma'anar kuma annabawa. Siyakin aya, jerin ayoyi shine zai nuna haka. Yanzu da Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga nan gurin alhiqni bis salihin, ma'ana waɗansu salihan bayi da ba annaba ba, lalle annabawa ake nufi. Amma da Allah ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Kaga as-salihin nan gurin lalle ba su kai annabawa ba, tunda an ambaci annabawa kafin su. Wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Iz qala lahu, lokacin da ubangijinsa ya ce da shi, wato iz qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijinsa ya ce da shi aslim, ka mika wuya mana. Qala sai ya ce aslamtu, ya Ubangiji na mika wuya li rabbil alamin, ga ubangijin halittu. Wannan izdin tana da alaka da walaqad istafainahu fid dunya, walaqad istafainahu fid dunya iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu. Abin da yasa Ubangiji ya zaɓe shi dan da ya ce da shi aslam, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, shine istafahu Allah ta'ala. Wato abin da yake biyo bayan istifa'i din kenan. Ina fatan kun fahimta. Wato dan a nuna ashe akwai wani iktisab cikin abin da yayi. Lalle annabci akwai zaɓe zaɓen Allah, sannan kuma hada a nan gurin zaka samu annaba suna da aiki tukuru sama da sauran mutane wajen ibada da tsarkake wato Allah da bauta shi kadai. Sai Allah ce
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي، إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wa wassa biha Ibrahim, a wata qira'a wa awsa biha Ibrahim. Wassa da awsa ma'anarsu ɗaya a Larabci. Wassa biha Ibrahim bani, Annabi Ibrahim yayi wasici biha da wannan addini, almilla kenan. Damiri na kuma zuwa ga almilla almafhuma min qawlihi iz qala lahu rabbuhu aslim. An gane ko? Wa Yaqub, haka annabi Yaqub ma yayi wasici da wannan addini na mika wuya ga Allah. Kowane ɗaya daga cikin su ga abin da ya ce wa ƴaƴansa, ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Ubangiji ya zabar muku addini na musulunci, fala tamutunna, kar ɗaya da cikin ku yadda mutuwa ta zo masa illa wa antum muslimun, face sai kuna musulmai. Wato kowa yayi wa ɗansa wasiya da musulunci. Annabi Yaqub yayi wasiya da haka, Annabi Ibrahim yayi wasiya da haka. Wannan sai nuna taron annabawa gaba ɗaya musulmai ne, ba wanda ya bi yahudanci ko kiristanci. Am kuntum shuhada, shin ko kuna nan ne a halarce iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamun mutuwa suka zo wa Yaqub? Dan ba za ka ce mutuwa ta zo masa ba, dan in mutuwa ta zo ba zai iya magana ba, amma alamomin mutuwa sun zo to zai iya magana kafin ta ɗauke shi gaba ɗaya. Muqaddimatul maut kenan. Iz qala li banihi, lokacin da ya ce da ƴaƴansa, mata abuduna min ba'di, me za ku bautatawa a bayana? Yana so ya ba su jarrabawa. Qalu, sai suka ce, na abudu ilahaka, za mu bautawa abin bautarka, wa ilaha abaika, abin bautar iyayenka, sune Ibrahim da Isma'il da Ishaq. Wato sai suka ce iyayenka. Anan sai suka sanya Annabi Ibrahim a matsayin sa na.